Malamai, ga saƙo na gare ku, ina muku nasiha, ku kama bakunanku. Gaskiya maganar wannan mutumin, da Allah, da Allah, kar wani ya zo mana da maganar wannan mutumin, dan Allah, dan Allah, ita ce magana ta gaskiya.
Ba mu buƙata.
Yawwa, wala ba ma buƙatarsa. Yawwa, a baya dai kowa ya sani, kowa ya sani, ba uban da ya isa ya ce kafuwar wannan gwamnatin ba ni ciki. Ƙarya ne wallahi, babu, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Amma dai maganar wannan mutumin, da Allah a yi haƙuri haka, kuma a yi haƙuri haka. Yawwa, a yi haƙuri haka. Amma wallahi tallahi maganar wannan mutumin fa a ɗai a yi haƙuri kawai.
Gaskiya ne.
A yi haƙuri, ba mu da buƙatarsa. Na faɗa, ba mu da buƙatarsa. A Nigerian indigene, ɗan ƙasa ne ni, ba mu da buƙatar shi. Lokacin da muke zaton za a yi mana adalci, ai mu muka zo muka ce a yi shi ko? To yanzu ni na fita, na fita. Ban sani ba ku kuna ciki. Yawa, to.
Ba ma ci.
To al'umma sun ce ba su yi. Kuma wallahi tallahi duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, duk wanda ya zo da maganar mutumin nan, ni da ma na san ba ni da tsawon rai, ni na sani. Kuma ko bayan na rasu, duk da ba yanzu zan rasu ba, ko bayan na rasu sai kun ce na gaya muku. Yawwa, zai yi al'umma na cikin masifa da bala'i ko a jikinsu ba. Ƙaryar yau daban, ta gobe daban. Yawwa, an keɓe ku saboda abin da za a ba ku la yusminu wa la yughni min ju'in.
Sai da
Da ku za a sai da bayan Allah. To wallahi tala wannan cinikin babu alheri a cikinsa, kuma kuma ba za ku ji daɗin kasuwar taku ba, ba za ku ji daɗi ba. Yawwa, ba za ku ji daɗi ba. Maganar wannan mutumin, da Allah, wannan mutumin dai kun gane shi ai. To da Allah a haƙura haka. Eh, a haƙura haka.
Lalle gaskiya.
Yawwa, a haƙura haka, ba mu da buƙata ta sa, ba mu da buƙatar shi. Yawwa, duk wanda ya san bai da katin zaɓe ya je ya shirya katinsa na zaɓe, ya je. Muna da ragowar lokuta, akwai wa'adin Allah subhanahu wataala. Mun sani inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Mun san kafin ma zaɓen wasu za su mutu insha Allah, ku ce amin. Eh, kafin zaɓe ba, duk wanda zai zame mana damuwa, Allah ka anshi rayuwarsa. Wanda bai ce amin ba, shi ma Allah ka hada har da shi. Yawa, yau ranar Arfa ce, ba a wasa da addu'a, a yi addu'a. Allah, duk wanda zai zame mana damuwa a Najeriya, Allah ka sa ya mutu. Duk wanda zai jefa al'umma cikin bala'i, Allah ka sa ya mutu. Ya Allah, in cikin malamai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin jahilai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin ɗalibai yake, Allah ya sa ya mutu. In cikin jami'an tsaro yake, Allah ya sa ya mutu. Idan cikin gwamnati yake, Allah ya sa ya mutu. Allah, muna tawassuli da wannan rana ta Arafa, duk wanda zai zame mana damuwa a Najeriya daga yau zuwa 2027, Allah ka anshi rayuwarsa. Yawwa, Allah ka anshi rayuwarsa. Alhazanmu Allah ya dawo da su lafiya.
Amin.
Allah ba da nasarar aiki. Ma maganar wannan mutumin, da Allah ya haƙuri haka, a yi haƙuri haka, a yi haƙuri haka, a dage da addu'a, a dage da addu'a, a gaya wa Allah buƙatu, a gaya wa Allah matsaloli, a gaya wa Allah buƙatu, a gaya wa Allah matsaloli. Duk abin da kike nema, duk abin da kike nema a wurin Allah yau, a gaya masa. Duk abin da ya dame mu a yau, mu gaya wa Allah.